أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan dare na Alhamis, daren da ya yi daidai da 28 ga watan Safar, hijiran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi na 1442, sannan kuma ya yi daidai da 15 ga watan Oktobar, miladiya na 2020. Muka haɗu da ku zama na huɗu mai taken Tashayidul Mawqif fi isbati anna shaykhaini wa Aisha wa Hafsa hum allazina qatalu Rasulallah alaihi wa alihi wa sallam. Wannan karatun shine ƙarfafa matsayi a cikin tabbatar da cewa lalle Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shine zama na huɗu. A zaman da ya gabata mun yi bayani akan waƙi'an Aqaba, wadda waɗannan gungun maƙiya Allah, waɗannan gungun munafukai suka yi muhawala, suka yi ƙoƙarin su jefo da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi daga saman dutse, ya zama cewa sun halaka annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya kai mu muka shiga bayanai daban-daban na abin da ya shafi nuku-nukun da aka dinga yi akan sunayen waɗannan munafukan waɗanda suka yi yunƙurin kashe annabin rahama Muhammad alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu na yau, domin ta wannan ranar ta zo daidai da ranar tunawa da shahadan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai mun yi latti wajen fara karatun, kuma yana da faɗi, bai zo daidai da ranar ba. Kasantuwar haka zai kawo takdim da ta'khir a cikin karatun. Ina miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga dukkanin mumine na duniya da juyayi akan tunawa da ranan shahadan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wani gungun munafukai suka shayar da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi guba, hakan ya zan sila na ciratansa ila rafiqil a'la. Sannan ina miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga 'yan uwana na addinin Musulunci na wulaya akan Rasuwan wani ɗan uwanmu, masoyinmu, Muhammad Ibrahim Tanko Mani, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kusakuransa, Allah ya haɗa shi da a'immatul atahar salamullahi alaihim. Ina miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga dukkanin ‘yan uwana muminai, sannan ina miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalinsa, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi mai gafara, Allah ya yafe masa kusakuransa da zunubansa. Karatunmu na yau yana da taken at-tasrih bi asma'i ashabil akhbar, kururutawa da ambaton suna ashabul aqba. Waɗannan mutanen da ake nuku-nuku a kansu, waɗansu ke ɓoye su da gangan, waɗansu suke ɓoye su akan taƙiyya, suwaye? Ba zai yi ba mu tashi a bisa ga wannan ya zama cewa ba a iya hido haƙiƙanin suwaye waɗannan gungun munafukan waɗanda suka yi muhawalan kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan da muka yi nuni akan waɗansu sunaye da aka kawo daga cikin waɗanda suka zo a cikin Zadul Ma'ad da kuma waɗanda Suyuti ya tisgo da su a tafsirinsa, akwai daga waɗanda san ba su halarci wannan yaƙi ba, tafiya da dawowa. Wannan yasa a Ibn Qayyim al-Jawziyya a wannan littafi nasa a mujalladi na 2, shafin takarda na 356 a Zadul Ma'ad, ya zo da wannan mas'ala ta Ashabul Aqba, kuma ya jero wa'annan rijal waɗanda aka ɗora ma laifin muhawalan kashe annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, amma ya ƙulla fasali wanda a wannan fasalin da ya ƙulla a ƙarƙashinsa wanda ke cewa fasilun qultu wa fi siyaqi ma zakarahu Ibn Ishaq wahamun min wujuhin. Yace nace daga jerin abin da Ibn Ishaq ya ambata akwai wahami, akwai rudu ta wasu fuskoki. A wannan wurin, a ƙarƙashin wannan fasali, Ibn Qayyim ya faɗi ruɗun da ya zo daga Ibn Ishaq, inda ya zo da irin su Abdullahi bin Ubayyi, wanda mun faɗa cewa bai je yaƙin Tabuka ba. Ya zo da Sa'ad bin Abi Sarah, wanda shi ma kansa kwata-kwata bai san musulunci ba, balantana a ce an je da shi wannan yaƙi na Tabuka har abin da ya faru ya faru. Haka Abul Amir sai ke cewa arrabi'u qawluhu wa kana Abul Amir ra'suhum, yace wa haza wahamun zahirun. Yace ayyo faɗai bin Ishaq da yake cewa shugaban munafukan Abul Amir ne, da ya ce muna Abubakar ne da shikenan. Sai ce a'a, shugaban munafukan shine Abu Amir, shine jagora. A nan ma Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce shi ma wannan wahamun zahirun, wahami ne bayyananne, ba haka bane. Ashe in kuwa lamari haka yake, namu ne mu duƙufa wajen lalaba suwaye wa'annan. Saboda haka Ibn Qayyim al-Jawziyya Kansa bayan ya koro kissan, ya fannada samuwan wa'insu mazaje a wannan waƙi'an wa'inda aka zana da su, ya ambato su da cewa kwata-kwata akwai wanda ba a tafi da shi ba, ba a dawo da shi ba. Amma kuma sanda ake so a lissafa Ashabul Aqaba, sai ya zan ana zanawa da shi. Wannan ya nuna akwai waɗansu fuskoki waɗanda ake so a kare ruwan fuskansu, waɗanda ake ɓoyewa al'umma, ba a buƙatan a san suwaye waɗannan mutanen. Mai Irshadul Qulub ya ambata cewa Huzaifa ya ce, hum wallahi, afwan, Sheikh Muhammad bin Babawaihi ya faɗa a cikin Al-Khisal, ya faɗa a cikin Al-Khisal, juz'i na 2, shafin takarda na 499, babe na 14, yake cewa haddasana Ahmad bin Muhammad bin Haisam Al-Ajli radiyallahu anhu qala haddasana Ahmad bin Yahya bin Zakariya Al-Qattan haddasana Bakr bin Abdullah haddasana Tamim bin Bakhlul an abihi an Abdullah bin Fadl Al-Hashimi an abihi an Ziyad bin Munzir قال حدثني جماعة من المشيخة عن حذيفة بن يمان أنه قال الذين نفروا برسول الله ناقته, waɗanda suka firgitan da taguwar annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi fi munsarifihi min Tabuk, daga dawowarsa daga Tabuka, 14, su 14 ne. Amma mai Alhisal da ya zo ƙirgon mutanen 14 waɗanda Huzaifa ya faɗa, sai ce Abu Shurur, wanda jiya mun karanta sa da Abu Surur, wanda ta sahifi ne, amma daga wannan, daga asalin littafin haka ya zo Abu Surur, amma ta sahifi ne. Abu Shurur da Abu Dawahi da Abu Ma'azif da babansa da Ɗalaha da Sa'adu bin Abi Waqas da Abu Ubaida da Abu Al'awar da Mughira da Salim Maula Abu Huzaifa da Khalid bin Walid da Amr bin Al-Asi da Abu Musa Al-Ash'ari da Abdurrahman bin Auf. Haka ya zo da su, shi ma sai ya zan wa'anda a gaban bai kururuta sunansu ba dan mu gane shin wancan Abul Amir wanda Ibn Ishaqa ya za'ama shine shugabansu, shin shine Abu Shurur ko wani ne? Amma in mun koma a cikin Irshadul Qulub, shi da zai zano wa'annan rijal sai ce Huzaifa ya ce hum wallahi Abu Bakrin wa Umar wa Usman wa Talha wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'd bin Abi Waqas wa Abu Ubaida bin Jarrah wa Muawiya bin Abi Sufyan wa Amr bin As. Yace ha'ula'i min al-Quraish, wa'annan su ne daga Quraishawa cikin gungun munafukan da suka so su kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa amma al-hamsa al-ukhra, amma biyar daban wa'anda ba Quraishu ba, fa Abu Musa al-Ash'ari, akwai Abu Musa al-Ash'ari wa Mughira bin Shu'ba as-Saqfi, da Mughira bin Shu'ba as-Saqfi, da Aus bin Hadasan al-Basri, wa Abu Huraira wa Abu Talha al-Ansari. Mai Irshadul Qulub haka ya jero waɗannan waɗanda yake cewa su ne sunayen munafukan da suka yi muhawala na kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
A cikin muna iya idirakin a ruwayan wannan akwai wasu rijal, amma kuma a wata sai ka samu babu wannan. Wannan ya faru ne saboda rufa-rufan da aka daɗe ana yi akan suwaye wa'annan. Mas'ala ce ko ƙadiyya ce shahararra a cikin wannan addinin, wadda kusan dukkanin al'ummar musulmi sun ruwaice ta, sunna da shi'a, amma a tsaya a fayyace suwaye an samu nuku-nuku. Kuma a janibi biyu, a ɓangaren sunna haka a ɓangaren shi'a, taƙiyya ta yi kira akan aka samu irin hakan. Wannan yasa aka dinga samun canjin sunaye. Shaykhur Rawafid Al'allama Al-Majlisi ridwanullahi alaihi a littafinsa Biharul Anwar, juz'i na ko mujalladi na 85, shafin takarda na 267, inda ya zo dab da zaili ɗin sharha ɗin du'a'u sanamai Quraysh, addu'a ta gumakan Larabawa, ma'ana Abubakar da Umar. A cikin Biharul Anwar ya yi sharhan addu'an gumakan Quraishu, Abubakar da Umar, a dab da wannan wurin Allama Al-Majlisi ridwanullahi alaihi ya yi nuni akan Ashabul Aqba. Bari mu ji abin da Sheikhun Rafida ya faɗa, ya ce hum Abubakrin wa Umar wa Usman wa Talha wa Zubairu wa Abu Sufyan wa Muawiya ibnuhu wa Utba bin Abi Sufyan wa Abu al-A'war Sulami wa Mughira bin Shu'ba wa Sa'd bin Abi Waqas wa Abu Qatada wa Amr bin Asi wa Abu Musa al-Ash'ari ya ce ijtama'u fi gazawati Tabuk. Waɗannan sun haɗu a yaƙin Tabuka ala qu'udin, akan wani gurin hawa mai wahalan hawa wanda yake hanya ce da ke iya ɗaukan mutum guda. La yashtazu alaiha illa fardun, ba mai iya binta sai mutum ɗaya. Fardun rajul, mutum guda ke iya bi. Yake cewa raƙumi guda ke iya bi, raƙumi biyu ba za su iya jerawa ba ko su haɗu. Ya ce wa kana tahtuhu, a ƙarƙashin wannan ramin ko wannan dutse akwai wani makeken rami, miqdaru alfi rumhin, gwargwadonsa tsawon goron mashi 1000. Faman ta'adda an majara, duk wanda ya tsallake, ya ƙetare, ya gwabce daga inda ake bi, halaka, zai halaka min wuqu'i afe, na afkawansa a wannan ramin. Ya ce wannan yaƙin ya kasance a kwanukan da ake tsananin zafin rana. Mayaƙa saboda zafin rana suna tafiya da daddare, sai a yadda zango da rana a wannan tafiya. Haka aka yi tafiyan. Tafiyan dare ake yi, da rana sai a yadda zango saboda zafin rana. Wannan yasa a manzala sallallahu alaihi ya zo a wannan wuri a cikin wannan tafiya, dawowar shi a Tabuka, ana tafiyan dare ne. Sirri zafin rana ake yi, akwai wahala a yi tafiya a cikin zafin rana, sai ya zama da rana sai a samu waje a zauna. Dare in yayi, rana ya faɗi, yanayi ya canza, ya yi sanyi, sai a kama hanya. A wannan lokacin wa'annan gungun munafukan suka kitsa wannan kicimurmura na yunƙurin halaka annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wayannan ruwayoyi da muka zo da suwa, ruwayoyi ne da suka zo a cikin turasu ɗin Shi'a. Amma ina muka samun kama da irin wannan ruwaya wadda ta zana wa'yansu daga cikin Ashabul Aqba? Muna iya komawa a cikin Al-Muhalla, A wannan littafi Al-Muhalla na Ibn Hazmin Al-Andalusi. Ibn Hazmin Al-Andalusi a cikin littafinsa Al-Muhalla, juz'i na 11, ya yi taɗarruk a kan wannan mas'ala ɗin, wadda a inda ya faro wannan maganan nasa yana magana ne akan munafukai. Ya koro wannan magana akan munafukai, ina ji a ƙarƙashin nomba ya soma magana akan munafukai a ƙarƙashin nomba ta 2203, a ƙarƙashin mas'ala ta 2203 ya ce minal munafiqina wal murtaddin. A ƙarƙashin wannan ya soma magana a kai. To a wannan littafin nasa ya yi magana sosai akan hadisoshi daban-daban na abin da shafi munafukai, har inda ya zo yake cewa wa amma hadisu Ammarin, amma hadis ɗin Ammar ɗan Yasir da ya ce annabi ya ce fi ummati 12 munafikan, a cikin al'umma na akwai munafukai 12. Ya ce falaisa fihi anna Rasulallah, babu daga ciki cewa manzala sallallahu wa alihi arafahum bi a'yanihim, ya sanan da su da ainihin su, wa huwa ihbarun bi siffatin faqat, ba da labari ne daga wata siffa, an adadin, daga adadi, ma'ana adadi an ka faɗa, su waye ba a faɗa ba. Sai ke ce faqat, ya ce kawai, ya ce laisa fihim bayanun annahum urifu, babu wani bayani da ke nuna an san wa'annan munafukan bi asma'ihim, da sunayensu. Sai ce fasa qada ta'alluqi bi hadha al-khabar, ya hutar da kansa, yana tsammanin in yayi haka za mu sallama mu yadda. Sai ce saboda haka tunda annabi kawai adadi ya faɗa, bai faɗi sunaye ba, don haka maganan ta'alluq akan wannan ruwayan har a tabbata suwaye da abin ne kama da wannan ya faɗi, babu buƙata. Wala Allah Ibn Hazmin ya ɗauka za mu karɓi wannan daga gare sa, sai mu sallama ma gari mu ce shi kenan ba a san su ba. Ajib. To wayancan da aka zana su kuma ba, ashe ba mun karanta waɗanda aka kakkawo ba daga malamai daban-daban, waɗanda waɗannan malamai ba abin watsarwa ba ne a duniyar ilimi. Sun faɗi waɗansu sunaye suka ce su ne. Ibn Hazmin ya ce annabi bai faɗe su ba, bai sanan da su ba, faƙat abin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi ya faɗi adadin su ne kawai, su 12 ne. Da aka sai hutar da kansa ya ce fasa qada ta'alluqi bi hadha al-khabar. Da aka ratayuwa da magana akan wannan labari na domin yana kunshe da faɗi. To in muka zo ƙasan wannan shafi na 268, sidira na ƙarshe yake cewa wa amma hadisu Abi Sa'idin fa inama fihi annahum laysu ma'munina min al'azab wa hadha ma la shakka fihi. Yace amma hadisin Abi Sa'id a taƙaice a cikinsa akwai cewa su wa'annan munafukan ba su zamo abin amince ma ba, ma'ana ba za su aminta ba daga azaba. Yace wannan ba kokonto za a musu azaba, inda shi yake ja ba a san su ba. Yace laysa fihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa arrafa kufrahum, kuma babu a cikin wannan ruwayan cewa annabi rahama ya sanar da su kafircin su, ya sanar da kafircin su. Annabi bai faɗi magana sallallahu alaihi wasallam, bai faɗi cewa kafirai ba ne. Sai ce wa amma hadisul Huzaifa fasaqitun li'annahu min tariqi Walid ibn Jumai. Yace amma ruwaya wadda ta hadisin Huzaifa bin Yaman ya faɗi, ba mu'tabari ba ne wanda za a yi ungwani da shi ya zama hujja. Yace dan me? Li'annahu min tariqi Walid bin Jumai, ruwaya ce da ta zo ta hanyar Walid bin Jumai. Sai Ibn Hazmin ya ce wa huwa halikun, Walid bin Jumai'u halakakke ne. Ajib. Ibn Hazmin yana so ya tsami wa'annan gumakan, yana son ya tsame su daga bakin kura. Ina Allah ba zai yadda ba. Sun aikata abin da suka aikata.
Saboda haka muhawalar Ibn Hazmin ya kwaci Abubakar da Umar da wayannan sahabban da yake bi daga bakin kura. Don haka sai ya ce Walid bin Juma'i halakakke ne, duk da cewa Muslim ya yi ruwaya a gare shi, kuma za mu je mu karanta ruwayoyinsa a cikin Muslim, kuma mu faɗi maganganun malamai na jarhi wa ta'dil a kansa. Wannan zai nuna muna maganar Ibn Hazmin maganar banza ce. Dan me? Dalilin da yasa ya ce halakakke ne, wannan ruwayan da ta ambaci sunayen waɗannan munafukan, Walid bin Juma'in ya ambaci waɗansu daga ciki, sai ke cewa wala narahu ya'lam man wada al-hadisa, ba ma ganin cewa Walid bin Juma'in ya san wanda ya kirkiri wannan ruwaya. Fa innahu qad rawa, yace domin lalle Walid bin Juma'in ya ruwaita akhbaran, wasu labaru, fiha, a cikin wannan labarin, anna Ababakrin, cewa lalle Ababakar, wa Umara da Umar, wa Usman da Usman, wa Talha da Talha, wa Sa'ad bin Abi Waqas, yace aradu qatalan nabi, sun so kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Izan abinda yasa Ibn Hazmin al-Andalusi yace Walid bin Juma'in halakakke ne, duk da cewa yana daga cikin shefannin da Muslim yayi ruwaya gare su, me yasa? Wannan hadisi ne. Yalla ana iya ganin inda ya zano sunan Abubakar da Umar da Usman a fili, ga sunan ya ambace su ƙarara, ban sani ba ko ana iya gani. Ya zana cewa yake cewa lalle da Abubakar da Umar da Usman da Ɗalha da Sa'ad bin Abi Waqas, yace sun so su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wa ilqa'ahu min al-aqba, da jeho manzan Allah daga Aqba. Izan ruwayan da yazo a Shi'a ta kama sunayen waɗannan rumuzu dalala, jagororin munafukai, izan al-turas da ahli sunna akwai ruwaya. Abinda yasa Ibn Hazm ya dira akan Walid bin Juma'in, dalili kawai wannan ruwaya ce wanda akwai ta a turas ɗinmu, kenan akwai ta a gunku. Sai ke cewa wa haza huwa al-kazibun, wa haza huwa al-kazib, wannan shine ƙarya, al-mawdu', ƙirƙirarren magana ne, allazi yal'anu Allah ta'ala wadi'ahu, cewa wanda yayi ƙirƙiri wannan hadisin yana sukar Allah subhanahu wata'ala. Yace fasaqata ta'alluqi bihi, shi ma wanga ruwayan ratayuwa da ita, riko da ita ya faɗi, ba haka bane. Yace walhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah mai renon talikai. Ibn Hazmin yana jin ya ƙarasa ya kira Walid ibn Juma'in a matsayin halakakke, sai musallama a za mu koma ma ƴaƴan fatansa jihadi za ulama na ahli sunna mujimi suka faɗa akan wannan rabi ɗin. Shin sun yadda da abin da ya faɗa, ko suna a bisa aksin abin da Ibn Hazmin ya faɗa? Domin Ibn Hazmin shi ke da wannan gwamnan ra'ayi, kuma sirri ya fahimci akwai haɗari. Wannan yasa har a ƙarshen, a tsakiyar shafi, kamin a zo inda ke cewa wa fi ba'daha anna Umar sa'alahu ana minhum, kamin mu kai wannan wuri, kamin ya kai wannan wuri, sai ke cewa walau sahat, walau sahat, yace da a kaddara a ce ruwayan ta inganta, bila shak, ba tare da kokonto ba, alama bayyana, daga abin da muka bayyana, min annahum sakha nifaqahum, to ko da munafucin Abubakar da Umar da Usman, da Abubakar da Umar da Usman da Talha da Sa'ad, yace to inda hadisin ya inganta, to da cewa munafucinsa ya tabbata, ya inganta. Izan abinda ya hana Ibn Hazmin yayi yanke cewa su ba munafukai bane a gunsa, ruwayan ne bai inganta ba ta fuskan wa Walid ibn Juma'i. Za mu tabbatar mai da wannan ra'ayi nashi ne na karan kansa.
Malamai na ahli sunna ba su yadda da abin da ya faɗa akan wannan rawi ɗin ba. Izan idan ko ya tabbata rawi ɗin nan siƙa ne, kenan ya tabbata a bisa ƙa'ida tawa Ibn Hazmin wa'annan mutane munafukai ne. Domin hujjan da ya bada yana son ya tahallus ne daga wannan magana mai haɗari, ya jarraha wancan rawi, duk da cewa Muslim ya yi ruwaya gare sa, amma ya jarraha sa, ya kira shi halakakke, maƙaryaci. Ashe duk dan me? Ya tsami wa'annan munafukai daga bakin kura. Wannan muna iya ganin sa in mun koma al-Muhalla, wadda tahqiqu da Ahmad Muhammad Shakir, mujalladi na 11, daga shafin takarda na 268 zuwa shafin takarda na 269, za mu ga inda ya kawo jerin sunan wa'annan sahabbai ƙwara biyar daga wannan rawi Walid bin Jumai'in, cewa wa'annan mutanen sun yi muhawalan jefo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga kan Aqaba. Za mu dawo mu akan Ibn Hazmin da wannan magana da ya faɗa akan wannan rawi, domin mu ga meye iya gaskiyan Ibn Hazmin. Mu koma mu sake a cikin wannan littafi mai daraja na biyu, Muslim, Sahihu Muslim, a Jami Sahih Muslim, inda yayi ruwaya a mujalladi na 8, a mujalladi na 4, juz'i na 8. In muka zo a tsakiyar shafi, shafin takarda na 122, yake cewa: haddasana Abu Bakr bin Abi Shaybata, haddasana Aswad bin Amir, haddasana Shu'bah bin Hajjaj, an Qatadata, an Abi Nadrata, an Qais qala qultu li Ammarin. Yace Qais yace nace ma Ammarin radiyallahu anhu, Ammar bin Yasir, ara'aytum sani'akum hadha allazi sana'tum? Ba ni labari aikin ku wannan da kuka aikata ya Ammar. Ku ban labari. An amri Aliyin, daga al'amarin Ali, biye da kuka wa Ali cewa shine halifa, kuka yaƙi Aisha, kuka yaƙi Muawiya. Ba ni labari, a ra'ayan ra'aitumuhu, shin wani ra'ayi ne na karan kai da kuka gani? Aw shay'an ahidahu ilaykum Rasulullah, ko ku a'a wani abu ne wanda manzon Allah ya muku alƙawalin sa sallallahu alaihi wa sallama? Faqala, sai Ammaru radiyallahu anhu yace, ma ahida ilaina Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai muna wani alƙawali ba, shay'an na wani abu, lam ya ahaduhu, wanda bai yi wannan alƙawarin ba, ilan nasi kafa, ga dukkanin mutane, bai ba mu wani abu wanda bai ba kowa ba. Walakin Huzaifatu akhbarani, sai dai Huzaifa ya bani labari, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qala qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. A afwan ne, yana shi yana yankakken hadisi, salati ne, na saba bana iya karanta, ai haƙuri. Amanan ilimi ga yana cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, haka suke yin salatin su. Wannan haramun ne, na saba ne. In kuka ce wa alihi ɗin nan, to ba nasu bane, ba lafazin su bane. Jayyid. Yace manzan Allah ya ce fi ashabi 12 munafiqan, a cikin sahabbaina, in ji Annabi rahama sallallahu alaihi, akwai mutum 12 munafukai ne, kuma Annabi ya ce sahabbansa ne. Izan Ammar bin Yasir ya jiyo daga Huzaifa bin Yaman, waɗanda su da su an kai waƙi'at, da su aka yi. Yace Annabi ya ce a sahabbansa akwai ƙwara 12 munafukai ne. Fihin samaniyatu la yadkhuluna aljanna, a cikin su akwai ƙwara takwas ba sa shiga aljanna, hatta yalija aljamalu, har sai igiya ta damun jirgin ruwa. Ku yi haƙuri jama'a, an saba da faɗin raƙumi, ba raƙumi ba ne, igiya.
Irin ta ɗame jirgin ruwa jibgegiya, sai in wannan igiya za ta shiga fi sammil hiyaɗi, ko fi sammil hiyaɗi, ko fi simmil hiyaɗi, ko fi summil hiyaɗi, duk ana karantawa. Ana karanta shi da fataha da kisra da damma, duk ana yi. Wannan harafi na farko na wannan kalma ɗin duk ana karantawa. Sai ke cewa har sai in wannan igiya ta ɗamun jirgin ruwa ta shiga kafa allura, to in dai zai yi haka, to za su shiga aljanna. Sai Annabi Rama yake cewa samaniyatun minhum, takwas daga cikinsu, takafihum dubailatu. Addubaila wani cuta wadda take fasa ciki, wadda wata azaba ce ta wani nau'in azaba ne na Allah, ya ce za ta halakar da su. Ko kuma ya ce huɗu, ma'ana ko takwas ya ce ko huɗu, mai ruwa ya ce bai kiyaye mutum nawa ba ne bidabt. Sai ce qala Shu'ba fihim. Izan a wannan ruwa, a cikin wannan, a cikin Muslim, mujalladi na juz'i na 8, shafin takarda 120, ya zo da ruwayan da Ibn Hazmi yake magana a kanta, ta cewa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ƙwara 12 waɗanda su munafukai ne. Waɗannan 12 ɗin su ne waɗanda muke magana a kansu, ashabul Aqaba ɗin, waɗanda suka so kashe manzon Allah. Su ɗin nan ko su ne su Abubakar da Umar da Usman da Talha da Zubair da Muawiya da Abu Sufyan da Abu Ubaida ibn Jarrah, waɗanda muka zana, waɗanda Shehu Rabi da Allama Al-Majlisi ridwanullahi alaihi ya zana, su ne ake magana. A ina ne jirgi ya fara Ibn Hazmin? Mu ƙara gaba. A shafin takarda na 123 a juz'i na 8 a Muslim, sai ke cewa, haddasana Zuhairu bin Harbin, haddasana Abu Ahmad al-Kufi, haddasana Walid bin Jumai'in. Izan Walid bin Jumai' yana daga waɗanda suke cikin rijal ɗin wa Muslim. Muslim ingantacce ne a duniya a ahli sunna, littafi ne mai daraja ta biyu a ruwaya, na uku a cikin irin littafan Allah da aka rubuta, da Buhari sai shi. Wasu ma sun faddala shi akan Buhari. Izan sai ga wannan mutumin wanda Ibn Hazmin ya ce wa maƙaryaci halakakke, ga ruwaya ya zo ana cewa haddasana al-Walid bin Jumai'in, mun ji, haddasana Abu Tufail qala kana baina rajulin min ahli al-Aqba. Kaga suna Aqaba ɗin nan ya zo a cikin Muslim. Yace wani mutum daga mutanen Aqaba waɗanda suka zo kashe manzan Allah, wani abu ya kasance tsakanin wani mutum daga mutanen Aqaba wa baina Huzaifa, da Huzaifa bin Yaman, ba'adu ma yakunu bainan nas. Wani abu sashen irin abin da ka zama wa tsakanin mutane bai fayyace ba, amma akwai inda za mu zo mu gane menene ya faru. A jira. A nan Muslim yana coge, yana so ya kare darajar sahabbai. Sai ce wani mutum ya yi, wani abu ya faru tsakanin wani mutum da kuma wani daga mutanen Aqaba da Huzaifa, irin abin da ke faruwa tsakanin mutane. Faƙala, an shuduka Allah, an shuduka billah. Sai ya ce, ina gama ka da Allah. Kam kana ashabul Aqaba? Ashabul Aqaba, wa'inda suka so su kashe annabin rahama, nawa ne? Su nawa ne? Qala, ya ce, faqala lahu alqawmu, sai mutane suka ce, akhbirhu, ba shi labari. Isa'alaka, dan ya tambaye ka, faɗa mai. Qala, sai ce, kunna nukhbar, mun kasance muna ba da labari, annahum 14, cewa wa'annan mutane su 14 ne. Amma fa in kunta fihim, kai ɗin nan idan kana cikin su, faqad kana alqawmu 15, mutanen sun kasance 15, afwan, Sun kasance kenan 15. Yace wa ashhadu billah, ina shaida da Allah, anna 12 minhum, wa'annan mutane 12 daga cikinsu, harbun lillah, sun kafa yaƙi da Allah, wa li rasulihi, da manzan Allah, fil hayati duniya, a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da radda alƙiyama za tsaye su suna yaƙan Allah. Wa azara salasatan, ya ba mutane uku uzuri. Qalu, suka ce, ma sami'ina munadi rasulillah. In ma hakan ya faru, to mu ji mai kiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi kira ba cewa ga wayannan mutum uku su sun samu uzuri, ba mu ji wannan ba. Wala alimna bima arada alqawm, kuma ba mu san abin da mutane suka nufa ba, illa sun zo gun manzan Allah ne cikin duhun dare, mi ya waru ba mu sani ba. Har inda a ƙarshen ruwayan yake cewa ya kasance a cikin zafi. Annabi Rahama sallallahu alaihi ya ba da labarin cewa akwai wata ijiyar ruwa da za a cimma a gaba, kada wanda ya rigaye su ga wannan ijiyar ruwa. Amma a haka ɗin duk da annabi ya hana sahabban nan, fawajada qauman, Annabi ya samu wasu mutane daga sahabbansa, qad sabaquhu, sun riga shi inda wa'annan ruwan. Kun ce sun fi kowa imani. Ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ga ya Muslim. Annabi akan hanyar dawowa ya ce ma sahabbai akwai ijiyan ruwa a gaba, kan wanda ya riga shi. Amma Muslim ke ba mu labari yake cewa fawajada qauman qad sabaquhu. Duk da ya hana, sai da ya samu wasu mutane, sahabbai ne, sun rigayi manzan Allah gun wa'annan ruwan. Mu ji, fala'anahum yawma izin, annabi ya tsine musu albarka a wannan rana. Dan kana maƙiyin Allah yanzu wanda annabi ya tsine maka ce ba tsinanne ba ne. Annabi ya tsine ma mutum ka ce mai radiyallahu anhu, dan kana maƙiyin Allah, kana maƙiyin manzan Allah. Annabi ya tsine wa mutum ka ce mai radiyallahu anhu. Wace irin asara da tsiya ce wannan? Rumuzu ɗin wa? Ɗan asaran addini. Annabi ya tsine ma wani ka ce mai radiyallahu anhu. Wani muhawalan kashe manzan Allah ka ce shugabanka ne. Ka taɓe, ka yi asara. Wallahi za ku ci da yatsa. Izan, a ƙarƙashin wannan ruwaya muna iya fahimtar cewa Walid bin Jumai'in, wanda Ibn Hazmin ya ce maƙaryaci ne, halakakke ne, yana daga cikin rijal ɗin wa Muslim. Yana cikin rijal ɗin Muslim. A cikin mun ji cewa akwai wata ɗan rigima da ke faruwa tsakanin mutum da mutum. Wace irin rigima, wani abu da ka faruwa abubuwan tsakanin mutum da menene ba a faɗa mana ba. Wa'annan mutanen ma masu rigiman me aka yi ba a faɗa mana ba. Wannan yana nuna mana cewa akwai coge, akwai nuku-nuku a cikin wa'annan ruwayoyin, akwai abin da ke ɓoyewa. Me ake ɓoyewa? Ɗaya daga Ashabul Aqaba shine Muslim ke ba kariya. Don mu gane cewa a bisa ga irin yadda a nan Muslim ya yi coge, ya ɓoye a haƙiƙani, shi yasa kuma suka ɓoye Abubakar da Umar da Usman da sauran wa'annan, domin wanga da aka ɓoya ai bai yi daraja Abubakar ba. Ya jama'a, bai kai daraja Umar ba, bai kai daraja Usman ba, amma gaye a nan a Muslim an kasa faɗin waye shi. To idan wannan mutumin an kasa faɗin waye shi, me za ka cewa ga Abubakar? Izan, ashe abin nan da Walid bin Jumai ya ruwaita, ya zano wa'annan mutane wa'anda dan su Ibn Hazm ya dira a kansa, gaskiya ne. Wannan ruwaya akwai ta gunmu, akwai ta gun Ahlus Sunna. Kuma wannan nuku-nukun bai iya ɓadda wannan gaskiyan ba, bai iya ɓadda ta ba. Saboda haka bari mu leƙa mu gani, shin su waye wa'annan mutanen wa'anda wani abu wanda ke faruwa tsakanin mutane ya zamo tsakaninsu? Shin su waye, me ya faru? Shine abin da ya kamata mu sake dubawa, mu sake dubawa mu gani mina na ya faru. Kuma wa'annan mutane ne waɗannan, kuma me ake so a ɓoye muna a nan? Me ake so a ɓoye muna? Wanda ake ganin in ya bayyana Wannan illa ne, in ya bayyana illa ne ba ai ƙarama ba, kuma ya zubar da darajar misali wani sahabi. Idan muka koma, akwai ruwayan da ya zo a cikin Majma'uz Zawa'id, a Majma'uz Zawa'id, juz'i na 6, shafin takarda na 195. Ƙala, me ya faɗa? Koko ya ce, wannan ruwayan nake so in hiddo wadda Muslim ya ɓoye, ya ce tsakanin wani mutum da kuma wani mutum daga Ashabul Aqaba. Aka ɓoye muna wannan mutumin da kuma wannan mutumin na Ashabul Aqaba, duk ba a faɗa muna ba a Muslim. Bayan ɓoye su, wani abu ya faru, ya ce kawai wanda ke faruwa tsakanin mutane, shin ciniki ne ko auratayya ne ko ma meye, oho, shi dai haka ya bar mu. To bari mu komo a Majma'u Zawa'id mu ga mutanen su waye kuma me ya faru tsakanin su. A Majma'u Zawa'id yake cewa qala fasabba Ammaru radiyallahu anhu. Ammar, Allah ya yarda da shi, ya zagi rajulan, wani mutum, min ashabi Rasulillah, daga sahabban manzon Allah. Kasan sun ce duk wanda ya zagi sahabi zindiki ne. A Majma'u Zawa'id, Ammar ya zagi wani mutum daga sahabban manzon Allah. Izan sahabi ya zagi sahabi. Mun dai san Ammar dan aljanna ne. To ba mu sani ba hukuncin mu da yake hawa ko ku haɗa su, amma ba na tsammanin rashin arziki da wauta da ruɗu zai ja ka ka ɗabbaƙa abin da ke ɗabbaƙa mun akan Ammar bin Yasir. To tunda sahabban nan kamar tarmamu suke, ashe mu ma muna iya bin layin Ammar, irin waɗannan da suka yi yunƙuri kashe manzon Allah mu dinga kunduma musu ashar. Tun daga Ammar yana yi. A Majma'u Zawa'id, iza qala Hizam fasaddiquha fa innal qawla ma qala al-Hizam. Yake cewa qala, sai ya ce, nashartuka billah, na gama ka da Allah, ma kana Ashabul Aqaba, nawa ne suka kasance Ashabul Aqaba, mutum nawa ne? Sai ce qala 14, ya ce 14 ne. Qala in kunta fihim, amma in ka kasance a cikin su, faqad kanu 15, sun zamo 15. Faqala Ammar, sai Ammar ya ce, ashhadu anna 12, na shaida 12, albaqina minhu, suka saura a cikin wa'annan mutane, harbun lillah, suna su masu yaƙa ne ga Allah da manzan Allah a rayuwar duniya da ranar ƙiyama. Wannan ruwaya ta koma zuwa a Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'i na 5, shafin takarda na 440, 453. Abin da muka samo a nan, abin nan da ka faruwa tsakanin mutane, mun gane rigima ne aka yi. Adili ne da adili an ka saba, adili da adili an kai waɗa, adili ya zagi adili. Ko ba ku gane ba? Adili da adili ne, adili ya zagi adili. Shi ne Muslim ya yi muna nuku-nuku ya ɓoye muna. Amma me muke nema? Shi wannan mutumin, wannan namijin waye shi? In muka gano waye shi, nan za mu iya gane in dai har shi ɗin nan ana iya bashi wannan kariyar, to ina wa Abubakar? Kaga Muslim ya rufe abubuwa. Na ɗaya, ya rufe zagin da Ammar ya ma wannan sahabi, bai faɗe shi ba. Kawai abin da ya ce, wani abu da ke faruwa tsakanin mutum da mutum ya faru akan wayannan mutane, akan wayannan sahabai, wanda kuma wannan daga ahlul Ashabul Aqaba yake. Kuma mun san cewa Ashabul Aqaba munafukai ne, amma a haka Muslim na bashi kariya. Muslim na bashi kariya duk da ya san munafiki ne. Mu kiyaye da kyau, jama'a. Amma da muka zo a Majma'uz Zawa'id, nan mun ka gano cewa abin nan da Muslim ya ce muna, abin da ka faruwa tsakanin mutum da mutum zagi ne, faɗa ne aka yi.
Adili da adili ne suka yi faɗa, adili ya zagi adili. Amma har yanzu mun ji, sannan mun ji waye ɗayan, shine Ammar bin Yasir. Amma shi ɗayan gudan wanda Muslim ya ce muna yana daga cikin ahlul Aqaba, har yau ba mu samo sunan shi ba, yadda Muslim bai faɗa ba, mai Majma'u Zawaid bai faɗa ba. To bari mu tafi a cikin Alkamil na Ibn Uday. Me ya ce? In mun koma a wannan littafi, juz'i na 2, shafin takarda na 772, ya ce an Abi Yahya Hakim qala kuntu jalisan ma'a Ammarin. Shi wannan bai iya munafuci ba. Yace mun kasance zaune tare da Ammar, faja'a Abu Musa al-Ash'ari. Alhamdulillah, ashe duk wannan kwana-kwanan da ake yi, waye shi? Abu Musa al-Ash'ari ne. Billahi alaikum, idan Muslim ya ɓoye Abu Musa al-Ash'ari cewa ya yi zagagge ne ya da Ammar, duk ya sake sunayensu bai faɗi ba. Ya ƙi faɗin suna Ammar, ya ƙi faɗin Abu Musa al-Ash'ari, amma ya yarda cewa daga ahlul Aqaba yake. To kenan yanzu mun gano Abu Musa al-Ash'ari na daga cikin ahlul Aqaba suka so kashe manzon Allah da shaidawa Muslim. Mu kiyaye da kyau, ku yi jam'ul qara'in ya jama'a, ku yi jam'ul qara'in. Izan a cikin Alkamil Ibn Uddi sai ke cewa mun kasance a zaune tare da Ammar, faja'a Abu Musa, sai Abu Musa ya zo, faqala, sai Abu Musa ya ce mali walaka, mi ya haɗa ni da kai ya Ammar? Qal alastu ahaka Ammar, ni ba ɗan uwanka bane? Qala ma adari. Ammar ya ce a ban sani ba, illa anni sami'tu Rasulallah, sai dai naji manzan Allah sallallahu alaihi yal'anuka, yana tsine maka albarka Abu Musa. Iza a cikin Alkamil bin Wudi, Ammar bin Yasir yayi rigima da wa Abu Musa al-Ash'ari, adili da adili. Adili ne ce ma ɗayan, ni ba ɗan uwanka bane? Ce a'a, abinda dai na sani na ji manzan Allah yana tsine ma albarka lailata hamlaki, a daren hamlaku. Wannan kalma na hamlaku maluma sun yi maganganu da yawa akan ta, suka ce a tasahifi ne, suka ce lalala ba tasahifi bane. Hamlaka kamar juyawan idanuwa ake nufi, dare ne wanda suka firgita suka fatsama sosan gaske, shi sa aka kwatanta shi. Amma abin da ke sawab lailatul Aqaba. Ala ayi halin, sai ke cewa sai Abu Musa shi ma Ammar innahu istaghfara li, yace a ai annabi ya yafe mini, ya nema min gafara. Qala Ammaru, sai Ammar yace qad shahidtu la'ana, yace na dai ji sadda annabi ya tsine ma, walam ushhidu al-istighfara, amma nema ma gafara ba ni nan. Tsinuwa ni ji, magana an nema ma gafara wannan ban ji ba. A ina ka samu? A nan muna iya gane cewa wannan ruwayan da Ibn Hazmin ya jira akan wancan rawi Walid bin Juma'in ya kira sa halakakke maƙaryaci. Ashe Walid bin Juma'in yana daga cikin rijal din Muslim, kuma yayi ruwaya din kama da wannan. Muslim yayi coge a wajen sardaɗin wannan ruwaya, ya kare, ya ƙi faɗin suna Abu Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, ya ƙi faɗin sunan Abu Musa al-Ash'ari, amma ya yi shaida da cewa rigima ce tsakanin wani mutum da ɗaya daga ahalul Aqaba. Izan wannan ruwaya ya nuna mana Abu Musa al-Ash'ari yana daga cikin ahlul Aqaba wanda suka zo kashe manzo Allah sallallahu alaihi. Ya ɓoye muna cewa Ammar ya tsine mai albar, ya zage shi, amma mai Majmu Zawaid ya tabbatar mana haka. Mai Majmu Zawaid ya ɓoye sunan wane ne wannan wanda Ammar ya zaga, amma Ibn Uday ya bayyana mana shine Abu Musa al-Ash'ari. Billahi alaikum, idan Abu Musa al-Ash'ari kansa Muslim bai iya jur'a ya faɗe shi bai ce yana cikin ashabul Aqaba, ahlul Aqaba. Billahi alaikum, ina magana Abubakar da Umar, wa'annan manyan gumakan? Idan Abu Musa al-Ash'ari kaɗai ya samu garaɓasa, an ba shi rigan kariya, ba a iya faɗi wa al'umma gaskiyan cewa yana daga maƙiya manzan Allah, shi ya kafa yaƙi da Allah da manzan Allah, ba a iya faɗan haka ba ga Abu Musa, me tunanin ga Abubakar? Ibn Hazmin ya bugi ƙarfe da sanyi, bai gasa ba. Ba ma karɓa wa'annan mutanen, ba uban da ya hidda su a bakin kura. Mutawariɗai ne a cikin wannan jarima. Kuma wannan zai baka dama, idan ya tabbata sun yi muhawalan kashe manzan Allah, to meye mamaki in mun je mawqif ɗinmu na gaba na sun ɗura wa annabi guba? Meye mamaki? Tun da dama sun gwada a baya sun yi fashal. Su munafukai ne, ci gaba ne suke da aiki, ba su fasa ba. Wannan ya samu kai shimfiɗa dan kada mu zo mu dire kan mas'ala kawai mu wuce, wa'annan 'yan dagaji su zo su kama ɗumumuwa. La, muka zo muku da wannan jerin shimfiɗan yadda za ku iya gane wa'annan mutane da ƙabiliyan su iya aikata ta'addanci, don su tamkan 'yan ƙungiyar mafiya suke, mugaye ne. Su yaƙi ne ga Allah, yaƙi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maƙiya ne ga Allah a duniya, maƙiyansa ne har ranar kiyama. To amma mu ji yadda ake rufe Abu Musa al-Ash'ari, aka ƙi a faɗai, sai in ka haɗa wannan ruwaya da wannan sannan ta hito. To ina wa Abubakar? Sai Ibn Hazmin ya zabura ya yi wannan ɗanyen hukunci, ya ce muna wai kawai ai wannan mutane, Walid bin Jumai wanda ya zo a cikin wannan ruwaya halakakke ne, maƙaryaci ne. Menene yasa Ibn Hazmin ya yanke wannan ɗanyen hukunci akan wannan mutumin, wannan rawi, wani daga cikin shehunnen wa'anda Muslim ya yi ruwaya gare su? Me yasa ya irin wannan ɗanyen hukunci? Me yasa? Abin da yasa, a ƙasan wannan bayanin da na karanta, wanda na gwada shafin, in kuka duba a ƙasa, yake cewa da ruwayan ya inganta, to da munafucin wa'annan mutane ya tabbata, su munafukai ne. Amma ya ce alhamdulillah, tun da min ruwayan ba tabbata ba. To shi muke so mu ji menene abubuwan da ulama'u jarh wa ta'dil suka faɗa akan wannan rawin Walid bin Abdullah bin Jumai, me suka faɗa akan sa? In ka koma a littafin Mizanul Itidal na Zahabi, a Mizanul Itidal na Zahabi, juz'i na 4, shafin takardar 334, nomba na 9362, ɗab'a ɗin Darul Ma'arifa, Beirut. Me ya faɗa? Ya ce Alwalidu bin Jumai'i wasaqahu Ibn Ma'in wa Ajili an ji? Ya ce Walid bin Jumai'in wasaqahu Ibn Ma'in. Ibn Ma'in ya wasaƙa shi, ya ce siƙa ne. Ajib, ajib wallah. Ibn Hazmin, mun ji wannan. Ujaili ya wasaƙa wannan rawin da yana daga cikin rijal ɗin Muslim. Ya ce, Ahmad ya ce da Abu Zur'a laisa bihi ba'as. Walid ibn Jumai bai da wani laifi. Abul Khatim a shaidan da ya ba da kansa ce sadiqul hadis. Mun ji wannan daga abin da Zahabi ya faɗa a haƙƙin wannan rawi wanda Ibn Hazmin al-Andalusi ya dira a kansa, ya kira sa maƙaryaci halakakke. Dan me? Ya mai rauni, ya ɓata wannan ruwayan wadda ya kururuta ambata sunan Abubakar da Umar da Usman da Abu Ubaida bin Jarrah da sauransu. Izan Ibn Hazmin ya bugi ƙarfe da sanyi. In mun koma a cikin Al-Jarh wa Ta'dil, Na Razi, juz'i na 9, shafin takarda na 8, ɗab'a ɗin Darul Kutubi Ilmiya a Beirut, ya ce daga Ishaq ɗan Mansur, daga Yahaya bin Ma'in, annahu qala, Yahaya ɗan Ma'in ya ce Al-Walid bin Juma'in siqa, siqatun. Walid bin Juma'in siqa ne. Ibn Hajar Asqalani ya ambace sa a cikin Isaba, a cikin jumlan marwaita. An ga ya ambace sa, wa zakaru Ibn Kasir fi jumlati ruwatihi as-siqat. Har yau Ibn Kasir ya ambace daga jumlan marwaitansa wa'in suke siqat ne. Ya tura, ta kaka za mu karɓi wannan mujazafa ta Ibn Hazmin akan haƙƙin wannan bawan Allah? Dan ɗai a ceci wa'annan gumakan, dan ɗai a ceci wa'annan maƙiya Allah, ya za mu karɓi wannan mujazafa? La. Sannan ga Muslim ya zo da shi a cikin littafinsa, ga ruwayansa ƙarara, sunansa ya fito a cikin, yana cikin rijal ɗin Muslim. Duk mu ƙaryata wayannan rijal, wannan jihabiza, mu riƙi maganan Ibn Hazmin? La. Izan wannan ya nuna mana cewa babban dalilin da yasa Ibn Hazmin ya yi wannan azarbaɓi, babban dalilin da yasa Ibn Hazmin ya yi wannan mujazafa, ya zalunci wannan rawin, ya mai jarha, ya mai jarhi, shine ya ɓata wannan ruwayar da shi kansa ya ce inda ta inganta da munafucinsu ya tabbata. Inda ta inganta, ce da munafucinsu ya tabbata. To tun da yanzu ga malamai waɗanda suke jajirtattun malamai a wannan fanni sun ce sika ne, ta inganta. To ko tunda ta inganta kenan munafukai. Maganar Ibn Hazmin maganan yuyuyu ce, maganan banza ce ta yohi, ba maqbuliya bace, ba makarbanta. Sannan shi kansa Ibn Hazmin ya ƙara faɗa cewa Ammar bin Huzaifa, Huzaifa bin Yaman baya zuwa sallah ga irin ga ashabul aqaba in suka mutu, baya zuwa wajen sallah ya musu sallah. In ya ƙi musu sallah, in bai mu mutum sallah ba, annan wasu ke gane cewa wangana daga cikin wa'annan mutane. To Abubakar ya mutu a lokacin da aka ba Abubakar goba ya yi mushe. A wannan lokaci Umar yana raye. Ya Umar ya nemi Huzaifa ya wa Abubakar sallah, Huzaifa yake halartar jinazan Abubakar. Ashe wannan ba dalili ba ne a ce akan Abubakar yana daga cikin ashabul aqaba. Shine sai Ibn Hazmin a wannan littafin nasa dai Al-Muhalla, a shafin takarda, a mujalladi na 11, shafin takarda na 269, yake cewa lokacin da koro magana akan cewa da wancan hadisi ya inganta bila shak alama bayyana na daga abin da muka bayyana min annahum sakha nifaquhum, to da ko lalle munafucin wa'annan mutane, ma'ana Abubakar da Umar da Usman da Talha da Sa'd bin Abi Waqqas, ya ce inda ruwayan ta Ibn Jumai ta inganta, ya ce da munafucin su ya tabbata. Wa azu bi tauba, sun nemi tsari da tuba, ma'ana sun karkata zuwa ga tuba, sun tuba. Sai ya ce walam yaqta Huzaifatu, Huzaifa bai yi yanke ba, wala ghairuhu, ko wani Huzaifa, ala baɗin amrihi, akan cikin al'amarin su, bai gane hakikan al'amarin su ba. Fatawarra an sallati alaihim, sai Huzaifa yayi tsantsenin yin sallah akan su. Alhamdulillah, hasal matalub. Izan Ibn Hazmin ya yarda Huzaifa bai ma Abubakar sallah ba. Abinda kawai ya ce a'a, wai Huzaifa bai tantance ba ne, yana shakka. To shikenan, Mu ma muna shakkan. Da Huzaifa ya yi shakka, mu ma muna shakka. Daga nan Umar bin Khattab sai ya ruɗe. Manan gaskiya. Sai ce, Huzaifa, ina cikin mutanen? Huzaifa ya ce, ban da kai, ban wanke wani. Amma shi Huzaifa ya san abin da Umar ke nufi. Umar baya da tausayi, yana keta alfarman muminai. Wallahi al'azim, inda Huzaifa ya kuskura ya fallasa Umar, wallahi da ya kai shi lahira. Amma Huzaifa ya san haɗarin da ke da kwai ya gwada ma Umar da kai. Ya ce, abin da kai ba da kake kowa. Amma abin tambaya, shin in Umar ya san bai cikin munafukan, dan me yake tambaya Huzaifa? Ina ruwansa tunda ba da shi ba? Missa duk sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su tambaye Huzaifa, Huzaifa, wa'annan munafukan ba ma ciki? Me yasa sai Umar ke tambaya? Ashe Umar yana ciki. Tambayan da yake da a tantance mai shi munafiki ne ko ba munafiki, dalili ne akan Umar munafiki ne. Kin sallan da Huzaifa yi ga Abubakar, wanda Ibn Hazmi ya faɗa nan, dalili ne akan yana daga wasu kai yunkurin kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Muslim ya yi ma Abu Musa al-Ash'ari kara, bai iya faɗinsa ba sarahatan, ina wa Abubakar da Umar da Talha da Sa'ad bin Abi Waqqas? Izan wannan ya nuna mana ashe ashabul aqaba, wa'annan jerin gungun munafukan Allah wa'anda suka yi muhawalan kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, jumla daga cikin su sune waɗannan su Abubakar da Umar da Usman da Sa'ad bin Abi Waqqas da Muawiya da Abu Sufyan. Wannan gungun munafukan Allah su ne suka so kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. In hakan ya tabbata a turasi in sunna da Shi'a, ya tabbata Huzaifa bai ma munafukai sallah, ɗayan wa'annan mutanen wanda suke muhawala kashe manzan Allah bai musu sallah, kuma bai wa Abubakar sallah ba. Duk da Ibn Hazmin ya kawo illa, ya ce abin da yasa yana shakka ne. In ko Huzaifa koma shakka imanin ka, ai ka gama yawo, wallahi ka tashi aiki. To me da aka haka ne? Bai san haƙiƙanin lamarin su ba. Fatawarra'a an salati annabi, yayi tsantsinin yi musu sallah. Izan Huzaifa bai musu sallah ba, mu mun yadda cewa yanke waɗannan munafukai ne, Huzaifa ya san su, da haka bai zo ba. Umar sai ruɗe, ya dinga hawaye, ba ma son mu faɗaɗa karatu. Ya dinga hawaye, sai ya ce, Huzaifa, Huzaifa, ina cikin waɗannan munafukan? Huzaifa ya ce, ban da kai, ban wanke wani, a rabu lafiya, saboda ya san zai haɗu da tsiya. Izan tambayar da Umar bin Khattab yayi, inda Umar ba munafiki bane, bai tambayar Huzaifa ya bashi labarin shi ba munafiki bane. Me bukatan ka? Umar bin Khattab ya tafi wannan yaki, missa sauran waɗannan sahabban ba sa tambayar Huzaifa su ce, ya Huzaifa bin Yaman, shin ba ma cikin wani suka so kashe manzan Allah? Dan me? Kai ka san ba da kai ba, tambayar me zakai Huzaifa? Ashe tambayar da Umar yayi masa dalili ne akan shi munafiki ne, yana daga cikin suka yi yunƙurin kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya tabbata yanzu kamar yadda muka nuna muku wa'annan su ne suka yi yunƙurin kashe manzala Aqaba, meye abin mamaki in sun dura ma Annabi guba ya shahada? Ba abin alajabi bane, ba abin mamaki bane. Saboda haka da inayan Allah, wannan karatu ne mai faɗin gaske, yana iya yiwuwa sai mun alkwanukan mauludi domin za mu warware zare da abawa, ya fi wanda muka gabatar a baya faɗi da inayan Allah subhanahu wataala. Mun yi lattin fara karatun ne, gashi yanzu muka zama na huɗu, ga aiki a gabanmu wanda za mu tabbatar da cewa waɗannan mutane mujurmai ne, masu laifi ne, munafukai ne. Duk wanda ga yana kare su, munafukin Allah ne. Munafukin Allah kaɗai zai ba waɗannan mutane kariya. Don mai kare Abubakar munafuki ne, don mai kare Umar ko Aisha munafuki ne, ya so ko ya ƙi, wallahi munafuki ne. Ba yadda za a yi wani mutum ya yi baran-baran da Allah ka so shi, ya yi baran-baran da manzan Allah ka so shi, kuma a ce kai mai imani ne, wallahi ƙarya kake, ga kai da kanka, wallahi kai ma munafiki kake. Saboda haka wannan shine dalili wanda yasa aka dinga nuku-nuku akan sunan soyayya, ba babu sunan akwai su, kuma mun taƙaita hanyar kar ta tsawo. Saboda da inayan Allah subhanahu wataala za mu wasala wannan karatu in Allah ya sa yana cikin masu rayuwa. Yau ne ranar shahadan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata yau in karanta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahada, lokaci ba zai bani ba.
Don ina yi wannan zai zamo akwai taqdim da ta'khir, ina so in bi abin daki daki da inayan Allah subhanahu wataala. Saboda cikin kwanukan muke da inayan Allah za mu zo wajen in Allah ya so, har mu kai inda Aisha take magana wannan ƙarya da ta kantara cewa manzo Allah ya mutu akan kirjinta. Munafuka ta ina? Duk irin maganganunta na baɗala na fitsara su take faɗa har ranar da manzo Allah zai bar duniya ba ta bashi ba. Za mu fayyace wannan kuma mu tabbatar wa duniya cewa ba su suka bashi guba. Bayan sun bashi guba suka zo suka ce bai da hankali, bayan sun ce bai da hankali suka yi magudi wajen ba da sallah, bayan sun yi magudi wajen ba da sallah sun ki tafiya a rundunar Usama, bayan sun ki tafiya a rundunar Usama aka shirya wata sabuwar dirama ta manzo Allah bai mutu ba. Ga manzo Allah ba duniya, Umar ya zare takobi yana zare ido ce bai mutu ba, yace wallahi ƙwace annabi ya mutu ya dace mai kai. Za mu je kan wannan dirama ne insha Allah. Bayan wannan da inayan Allah za mu zo mu faɗi cewa ba ɗakin Aisha aka turbuɗe manzon Allah ba. Aisha tana can tare da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An turbuɗe manzon Allah a ɗakin sa ne, annabi na da nashi ɗaki. A nan aka turbuɗe manzon Allah. Aisha ta mamaye ɗakin manzon Allah ne. Tabba Abdullahi bin Zubairu nata ɗaki. A ɗakin annabi wannan duk ƙarya take yi, ba ɗakin ta ba ne. Za mu zo akan waɗannan mu ba da dalilai in Allah ya yarda. Da wani ke cewa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira fa man sha'a tazara rabbi sabila. Ba mu sani ba yalla ko layi zai, kun ga mun farawa ma mun yi lattin da bai kasa mu kusan minti 20 ba saboda matsalan sabis, amma za mu iya gwadawa mu gani insha Allah.
Bluetooth mode.
Idan Allah ya sa layi, idan Allah ya sa sabis din ya ba da, to fa lillahi alhamdu, ana iya kira akan wannan number don yin mudakhala ko abin da ya kama da wannan insha Allah. Saboda haka za mu iya cewa min al'an layi buɗe yake in akwai dama, ma'ana sabis ya bamu, domin sabis ɗin gaskiya yana da matsala. Shi ya kawo hanayi latti. Kuna gani sai na fara ya tsinke ko kuma in matsa kamera ɗin ya dinga juyawa baya tafiya baya iya ɗauka. Saboda haka haliyan dai insha Allah wanda ke buƙatan tambaya ko yake da mudakhala a cikin wannan ƙofa buɗe take insha Allah. In dai sabis ya bada zama, in bai kuma shikenan za mu haƙura har wani lokaci insha Allah. Saboda haka wa'annan mutane an yaudari al'umma sosan gaske ya jama'a. An ɗauko mayya-mayyan maƙiya Allah subhanahu wata'ala an tallata wa duniya su a matsayin auliya Allah. An tallata wa duniya wa'annan mutane a matsayin su ne mayya-mayyan masoya Allah. In ma za ka ambaci sunansu sai ka yi alwala, ka yi raka'a biyu bi kullin ihtiram wa taqdir. In an ambaci sunansu ana gaggawa a bisu da radiyallahu anhu. Amma abin kaico abin tausayi, ɗan shi'an da zai zama lauyan Abubakar. Abin kaico abin tausayi, ɗan shi'an da zai zama lauyan Aisha. Abin kaico abin tausayi, ɗan shi'an da ka hushi ransa ya ɓace ya kasa bacci, wai an taɓa Abubakar, an zagi Abubakar. Ka so Fadima, ka so Abubakar. Son Zahara da son Abubakar wallahi ba sa haɗuwa zuciya ɗaya. Ba sa haɗuwa zuciya ɗaya. Soyayyar wayannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jinka. A ni ina jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jinka, ni ina jinka.
Kuna jin mu?
Eh, ina jinka.
Kuma ba ma jin ku kwata kwata kwata, san ba ma jin ku.
Ban ji ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai maganan ka, ina ji.
Assalamu alaikum.
Ka yi maganan ka, ina jin ka, sai dai ya zama yalla ko kai baka jina ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, wa ke magana? Ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaika salamullah. Wa ke magana? Ga alama dai kamar irin jiya ne, sabis ɗin nan ba zai iya ba mu damar mu karɓi kira ba. Ina ganin dai haƙura ya kamata mu yi. Mumkin yawman ma yalla sai a tara, a tara insha Allah. Ran da sabis ɗin ya ba da sai mu tsaya a baje koli idan Allah ya yarda. Amma dai akwai matsala gaskiyar magana. Ni ban ma ɗauka karatun yana iya yiwu ba. Saboda haka ina ba ku haƙuri. Muna iya mu haƙura da kira ɗin nan saboda matsalar sabis. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul: ɗaba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa al-jadid ya ahbab rasulillah fi amanillah.